Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sana Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau za mu koyi wani gyara ne a jikin wata waya, wato kamar irin inda kuke kallo Android. Majority lokuta za ga kana mai gyara aka maka waya Android, misali kira wannan Hot 8 ko dai dangin da makamancin irin su manya-manyan wayoyin Android ɗin da ake daina yanzu masu switch. To za ka ga wani lokacin gashi wayar tana gashi tana kunna, kun ga gashi ko, to amma za ku iske yanzu mun kunna mun danna, kun ga bata danna, kun gani ko? Ba ta dannuwa. Ita wayar gashi tana kunne ta wayar, to amma kuma ka danna makunnata za ka ga ba ta dannuwa. To wannan matsala ce ta switch. Kun gani gashi yanzu, kun ga gashi wayar ta yanzu gashi a kunne take, to amma gashi ma ta mun danna, kun gani ko? Ma ta mun danna, gashi ita wayar ta mu ta ikawa, kun gani ko? Ta ikawa ga baki ɗaya. To wannan matsala ce ta switch wacce wani lokacin, misali yanzu kaga yanzu tana kunne yanzu haka wayar, to amma da za a ce za mu kwankwashi fuskar ta sau biyu haka kamar haka, za ku ga ta kawo, kun gani ko? To amma ta switch din ba ta aiki. Za ga volume kuma da kuma yana aiki, to amma kuma switch din, kun ga gashi na rage volume, kun ga gashi na karo, za ku ga yana aiki, amma kuma shi switch din baya aiki. Amma shi switch din zaka ta danna shi ba zai kasu ba. To wannan matsala ce da take wahal da masu gyara. Wata waya zaka iske ma za a canza mata makunnar gabaki ɗaya, to amma ko da an canza makunnar za ga still wannan matsala bata kau ba. To wannan matsala ba matsala ce ta makunna ba, matsala ce ta construction. Saboda haka zan koya muku yadda za ku gyara wannan matsala insha Allah.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Da farko me kake buƙata an zaka wannan aikin? Farko abin da aka fara mallaka shine zaka mallaki screwdriver. Kamar da kuka sani, duk gyaran da za mu mukan fara gabatar da ita a matsayin ita ce matakin farko. Bacin ka mallaki screwdriver, sai ka mallaki construction wire. Wannan ita ce construction wire din kamar da kuke kallo. Don haka ita ma ita ce aboki aiki a cikin shirin namu. Sai ka sa construction wire. Bayan ka sa construction wire, sai ka mallaki dalma. Wannan ita ce dalma. Saboda haka ita ma ita ce aboki aikin namu, dole za mu yi wannan aiki dole sai da ita. Bayan ka sa dalma, sai ka zo ka mallaki an yi best, wato soldering paste kenan. Saboda haka waɗannan su ne kayayyakin da za mu yi aikin da su. Don haka abin da aka yi na gaba shine sai ka ɗauko wayar taka kamar haka. Wannan ita ce wayar tamu. Sai ka ɗauko ta haka, misali suka cire gear line nata kamar haka. Bayan ka cire, sai ka zo ka buɗe wayar kamar haka, ka sa hannun ka buɗe ta misali. To kun ga yanzu haka gashin buɗe cikin wayar. Wannan shine cikin wayar. To za ka ga akwai notuka daga nan sama, suka sama kwance su ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka za mu je mu kwance sai mu zama cigaba da aikin, saboda ba na son mu tsaya zaman kwance mu zan ɓata lokaci. Kada ku manta, ƙasan tamfirin ɗin shi ma, ƙasan fingerprint ɗin, sai ka ɗaga shi kamar haka, shi ma akwai wata abun, sai kwance shi tamu. To sai ka cire wannan kyamarar ta kamar haka, ka cire wannan abun. Misali kun ga gashi yanzu mun cire abubuwan. To ina so ku sani duk wannan aikin kamar na gaya muku a wajen ɓangaren mukunna yake. Wannan shine injin. Misali sai ka sa screwdriver ka, sai ka ɗago wajen injin kamar haka. Idan ka buɗe bayan wayar, za ga wannan, za ga akwai wasu hanyoyi guda, kun ga yanzu dai wannan wayar yanzu zaka zancen da muke Hot 8 ce. To za ga akwai wasu hanyoyi guda huɗu a cikin ta, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kun ga su, ga sunan, za ku gansu sun karafuna ne, ga sunan kuna kallon su a ciki. Za ku gansu wannan ɗan karafunan su ne karafunan da wannan da za mu yi aikin a cikin su. To yanzu haka idan ka juya injin haka, kun ga wannan shine cikin injin. To da za mu juya yanzu mu zo mu taɓa wayar mu haɗa hanya, za ka ga ita wayar tamu ta kawo. Idan ka juya wayar, wannan ita ce negative kuna kallon ta, wannan ita ce positive ta makunna, wannan ita ce wannan positive ta volume na ragewa, wannan ita ce positive ta volume na daɗo ƙara. Bari mu haka da injin saboda ku fuskanta inda aikin namu yake. Misali wannan shine injin, zaka ciro shi haka ne, misali ka riƙe shi haka a hannunka. Idan ka kula, za ka ga akwai hanyoyin, za ka gansu guda huɗu da kamar na faɗa. Wannan ta farkon da kuke kallon ta, wannan ta farkon, wannan ita ce negative, wannan ita ce positive ta mukunna kenan. Saboda haka idan ka haɗa wannan da wannan positive din, wannan positive din, wannan positive din, ka haɗa ta da jikin wannan ƙarfen, za ka ga wayar za ta kawo yanzu. Misali kun ga yanzu, misali da muka wannan, kun ga ta kawo ko? Kun gani, za ku da muka danna zaga shi wayar ta mu ta kawo. To amma da za mu kuma koma mu je mu haɗa su, da za mu je mu haɗa, za ka ga wayar ta mu ta ɗauke. Misali kamar haka, Wannan ita ce wannan kamar kuke kallo, wannan ita ce wannan negative ta aikin kenan. Ba ne zo ne saboda ku gane abin da nake fuskanta sosai. Kun ga misali, wannan ita ce negative, wannan kenan ta farkon. Wannan ita ce positive ta ɓangaren switch kenan. Wannan positive ta rage ƙara, wannan positive ta ƙaro ƙara. To saboda haka yanzu wannan aikin da za mu yi, za mu construction ne daga ita positive wannan kenan ta makunna. Ina so ku gane, wannan ita ce babbar hanya kenan, wannan ita ce ta wannan. Kun ga in ka juya za ka gama da na haka a haka, sai kun ga su ko za ku ga guda uku ne yanzu haka. Za ku ga wannan makunna ita ce ta ƙasa wanda kuke kallo. Idan ka za ga makunnan sun zama ka haka. Wannan shine makunna, wannan ita ce wannan volume na ƙaro ƙara, wannan shine na rage ƙara kai, wannan kuma shine volume na ƙaro ƙara. Saboda haka za mu yi aiki ne, za mu ɗauki wayar mu daga nan gurin. Wannan kuna kallanta, wannan ita ce positive ta jikin makunna kenan, wannan ita ce babbar hanya, wannan ita ce positive. Saboda haka za mu yi construction ne daga positive. Ku duba gani, hanya ta sama za ku dinga ɗaukar wayar. Daga wannan hanya ta sama za ku ɗauki wayar zuwa inda zan nuna muku yanzu. Wannan hanya ta sama, daga na ke ɗauka hanyar zuwa wacce zan nuna muku. Wannan hanya ta sama kuna kallon ta ko? Wannan ita ce makunna. Akwai hanya guda biyu a jikinta, akwai ɗaya a ƙasa, akwai ɗaya a sama. To saboda haka hanyar sama za ka ɗaga construction waya daga nan gurin zuwa inda zan nuna maka yanzu. Kun ga na gaya muku wannan ita ce baka hanya, wannan ita ce babban hanya kenan, wannan ita ce positive. Dan Allah dinga gane aikin. Wannan ita ce positive, wannan ita ce negative. Kun ga a nan ma wannan ita ce negative, wannan ita ce positive, wannan ma ita ce negative, wannan ita ce positive. Saboda haka za mu yi aikin wannan, wannan ita ce positive din, wannan ita ce positive din mu. Daga nan ake samun matsala. Yanzu kun ga gashi sabon makunna ce, kun ga dai ba wani abu ta yi ba. To amma kuma an sa sabo a jikin wayar, to amma ta wayar ta ki kunnuwa. Saboda haka za mu yi construction mu ne daga wannan positive din zuwa hanyar da zan nuna muku yanzu. Misali, wannan shine injin wayar, kun ga shiga shi ina hana kuna kallo ko? To wannan kamar nake gaya muku, wannan ita ce negative kenan, wannan ita ce positive ta hanyar makunna kenan, wannan ita ce positive ta hanyar makunna, ita ce negative. Wannan za ta zama negative ta hanyar volume, wannan ta zama wannan negative positive ta hanyar ragewa, wannan negative ta hanyar volume, wannan positive ta hanyar karo volume. Saboda haka wannan ita ce positive ta makunna, wannan ita ce positive ta wannan rage volume, wannan ita ce positive ta karo volume. Saboda haka za mu ɗauki construction wire daga wannan ɓangaren. In kun kula za ku ga hanyar guda huɗu ne. Mafi yawanci wayoyin namu wannan Android din suna zuwa da hanyoyi guda huɗu ne a gurin. Saboda haka za ka ɗauki daga positive, za ka ɗauki hanyar ya zuwa positive wacce nuna maka. Saboda haka za mu haɗa yanzu nuna muku aikin inda yake. Kun gani yanzu misali, yanzu gashi haka mun rufe wayar tamu. To amma yanzu gashi za mu danna mu kunna, kun gani za mu ta danna, kun ga gashi sai dai tana ɗauke, kun ga hanyar bata kawo ba. Kun gani gashi ko? Kun gani bata kawo ba. To amma inda a ce za mu buɗe ita wayar kamar haka, zan je yanzu taɓa, kuna kallo, zan seta screwdriver ta. Yanzu zan daga taɓa muku gani. Yanzu in muka haɗa za ku ga za ta dinga kawo tana ɗauke. Kun ga misali yanzu gashi mun taɓa, kun ga misali yanzu gashi mun taɓa, kun ga ta kawo. Kun ga mun taɓa, kun ga ta ɗauke. Kun gani na taɓa ta kawo, gashi na haɗa, kun ga ta ɗauke. To saboda haka a nan za mu yi wayar da haka yanzu za mu je mu yi wayar ɗin, sai yanzu nan ku inda ake ke insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce construction wire ɗin. Gashi misali wannan ita ce construction wire ɗin, kuna kallo ko? To za mu tsinki ɗaya kaɗan kamar yadda kuke kallo, za mu tsinki ɗaya kaɗan kamar haka, sai mu tsinka. Kun ga misali yanzu gashi mun tsinki construction wire ɗin, kun ganta ga ta a hannuna, kun gani ko? Gashi mun tsinki construction wire ɗin. Wannan ita ce wayar da za mu yi aikin da ita, kun ganta. To abin da aka a nan gurin shine, kaga yanzu gashi ka tsinki construction ɗin taka, sai dai ku ɗan yi haƙuri, za ku ji mura ta yau babu ƙarfi saboda ina yin mura ne sa. Ka tsinki construction wire ɗin, za ku ga daga nan sai ka dalma sama, dalma ɗaya a sama, dalma ɗaya a ƙasa. Za ka yi dalma sama da ƙasa ne sai ka zo ka haɗa ake. Saboda haka za mu je yanzu mu dalmar, sai yanzu nuna muku yadda ake insha Allah. Abin da za ka yi misali shine a nan gurin sai ka zo shi wajen wannan ɗin, sai ka ɗan sare da sai ka ɗan kankare wannan wajen mukunna kenan, ka ɗan kankare ta kamar haka misali, saboda in ba kankare kai ba ta iya zuwa, ta iya ka zo sa dalma ɗin kuma a ce ka ga abubuwan ba su maka yadda kake buƙata ba. Saboda haka sai ka ɗan sare da sai kankare hanya kamar haka. Kun ga idan kun kula za ku ga mun ɗan gyara gurin, za ku ga ya ɗan yi haske sosai. To abin da aka yi na gaba shine sai ka ɗauko dalma taka sai ka manna a gurin. Za mu je yanzu mu manna dalma, sai mu zo mu ci gaba da aikin insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamina. Kun ga yanzu misali gashi mun haɗa aikin namu, kun ga shi gashi a ciki. Bari in juya muku gani. Idan ka tashi injin a haka kuna kallo ko? Gashi mun tashi injin, kuna kallon sa a haka. Wannan shine injin namu. To za ku iske can hanya ta ƙasa ta kusa da ta negative, a nan muka haɗa aikin. Yanzu wannan ita ce hanya tamu, ga kuna kallon ta kusa da negative, ita ce positive ɗin kenan. A nan muka haɗa aikin, muka ja shi zuwa hanyar mukunna ta sama kenan, kuna kallo ko? Ya zuwa hanyar mukunna ta sama, kun gani?
Kun ga mun haɗa shi zuwa hanyar makunna ta sama. To saboda haka gashi nan mun ɗaga shi a hanyar makunna ta sama. Saboda haka za mu je yanzu mu haɗa aikin namu, sai zan gwada muku daga baya insha Allah. Yanzu nan ita ce wayar tamu. To sai mu zama ɗauke ta, sai mu rufa kamar haka, sai mu zama rufe ta kamar haka misali. Muna kallo ko? Sai mu ɗauki kyamarar tamu, sai mu rufa ta kamar haka. Misali. To sai mu ɗaure wayar tamu. Saboda haka za mu je mu ɗaure, muka gama ɗaura sai mu zo mu gwada muku insha Allah. To yanzu alhamdulillah rabbi alamina, gashi mun gama haɗa aikin namu. Kun ga wannan ita ce concession da muka yi. Gashi nan mun yi concession daga ciki zuwa hanya ta sama, kun gani ko? Gashi ya fito daga ciki zuwa hanya ta sama, kun gani ko? Gashi nan za ku ga hanya ta sama ka ɗora shi aikin namu. Kun gani, a hanya ta sama ka ɗora shi. To wannan shine aikin da muka, gashi nan kun ga mun yi concession daga ciki zuwa hanya ta sama. Saboda haka za mu zama haɗa wayar tamu, sai mu zama gwada muku insha Allah. Sai ka ɗauki mafin kamar haka misali. Kun ga wannan ita ce wayar. A ɗazu idan muka danna ta ba ta kawo. Kun gani, yanzu gashi mun danna kuma ta kawo. Gashi ɗazun muka danna ba ta kawo, yanzu gashi mun danna kuma ta kawo, mun danna ta ɗauke, kun gani ko? A ɗazu idan muka danna ba ta kunnuwa ga baki ɗaya, in mun danna ba ta dannuwa, sannan kuma in wannan idan mun danna ba ta kasuwa. Saboda haka yanzu gashi mun haɗa, kun ga gashi nan mun danna ta kawo, gashi mun danna ta ɗauke. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake gyara matsala ta makunna a jikin waya Android. Idan an kama ka Android irin dangin wayannan, an cika gyara makunna, za ka sa sabon makunna, to amma kuma daga baya za ka ga ita makunna ta ƙi ga baki ɗaya. To wannan ake mata sai da hayacinta insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka.